Dan ba manta ba, har yanzu dai muna cikin babin da yake magana dangane da siffar sallah, irin abubuwan da ake buƙata masallaci yayi a aikace ko a magance. Karshen inda muka tsaya jiya, hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake bayar da bayanin siffar yadda annabi ke yin karatun tahiya ko dunkule hannayensa da yake yi da nuni da ɗan yatsa lokacin da yake karatun tahiya. Yau kuma za mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Mas'ud. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: التفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إذا صلى أحدكم فليقل: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam iltafata ilaina, ya waiwayo gare mu mu sahabbai. Iltafata ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya waiwaye mu. Fa qala, ya ce: idza salla ahadukum falyaqul at-tahiyatu lillahi. Idan ɗaya daga cikin ku yayi sallah, zai karanta abin da zai karanta a tahiyya, ga abin da zai ce: at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine lafazin tahiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci sahabbai su rinka faɗa. Da can abin da suke yi, suna amfani da no lafazi ba wannan ba. In sun yi sallah sai su rinka cewa assalamu ala Allah, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il. Sai annabi ce a'a, ga abin da za ku faɗa: at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, zuwa ƙarshe. Wannan ɗaya ne daga cikin lafuzza na tahiyya waɗanda suke tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tahiyya ta zo da siga ɗaya har guda shida, wannan ɗaya ce daga ciki, kuma wannan ita ce mafi ingancin siga ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu karanto sauran daga cikin wani littafi ku ji, dan ku ji idan akwai waɗanda suke sababbin ji a wurin mu ko waɗanda dama mun saba su ne muke yi. Dukkanin su dai wanda mutum ya iya sai yayi daga cikin jinsin abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta farko ita ce tahiyyar Abdullahi dan Mas'ud da makaranta a littafi, kuma ita ce mafi ingancin lafazin tahiyya. Idan ita ce abin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi tarayya akai wajen ruwaitowa. Sai dai akwai ƙari a cikin riwayar wanda shi Ibn Hajar bai kawo ba a nan cikin littafin Bulughul Maram. Ƙarin da ke cikin riwayar shine Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kalmar assalamu alayka ayyuhan nabiyyu da muke faɗa, wa huwa baina zaharanina, muna faɗar ta ne lokacin annabi na tsakanin mu, yana nan dare. Falamma qubida, yayin da aka karɓi rayuwar annabi, qulna assalamu ala nabi, sai muka rinka cewa assalamu ala nabi. Wato sai sahabbai suka dana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, sai dai sai assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. To da haka da yawa daga cikin malaman sunna suka tsaya kai da fata cewa lalle yanzu idan zaka karanta tahiyya ba zaka ce ba assalamu alayka ayyuhan nabi, sai dai ka ce me? Assalamu ala nabi, saboda annabin baya nan. Lokacin da kace assalamu alayka, kai amfani da kaful khitab wanda ba amfani da sai da mutumin da yake gashi ga ka. An fahimta ko? Duk da haka kuma waɗansu malaman suka ce a ya halatta ka faɗo wancan ɗin halin yanzu, amma dai abin da yake yafi tabbatuwa shine assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Tahiyya ta biyu ita ce tahiyyar da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuna at-tashahhuda kama yu'allimuna surata min al-Qur'ani. Annabi ya kasance yana koya mana karatun tahiyya tamfar yadda yake koyar da mu sura daga cikin Alqur'ani. Fakana yaqulu, ya kasance yana cewa at-tahiyatul mubarakat, as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wa fi riwayatin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Kun ji wannan lafazin sun sha bamban da wancan. Wannan tahiyyar Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas kenan. Imam Muslim ya rawaito haka, al-Imam Abu Awana haka, al-Imam Shafi'i ya rawaito a cikin littafin sa haka, al-Imam Nasa'i a cikin littafin Sunan. Da haka shi ma hadisi ne ingantacce. Idan ka iya wannan kai, ita ma ta yi. Na uku, tahiyyar da aka rawaito daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar kuma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wajen karatun tahiyya, naji annabi ya faɗa cikin karatun tahiyya yace: at-tahiyyatu lillahi was-salawatu was-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Ya tsaya a nan gurin. Qala Ibn Umar, Ibn Umar yace: zittu fiha, ni sai na ƙara kalmar wa barakatuhu wanda na jita daga wajen wani sahabin wanda shi kuma ya jita, ni ban jita ba. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Qala Ibn Umar: wa zidtu fiha wahdahu la sharika lahu. Anan gurin ma sai na ƙara kalmar wahdahu la sharika lahu wanda na jita daga wajen wani sahabi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun ji da kyau ko? Lafazi na huɗu ita ce tahiyya da aka ruwaito daga Abu Musa al-Ash'ari, wato Abdullahi bin Qais. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam idza kana inda al-qaidati, idan ya kasance a zaune, ko zama na farko ko zama na biyu, in dai ya zanto a zaune a cikin sallah, ga abin da yake: falyakun min awwali qawli ahadikum, ya zanto yana daga farkon abin da mutum zai faɗa a halin zama: التحيات الطيبات الصلوات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kun fahimta ku? Tahiyya ta biyar ita ce wanda aka ruwaito daga Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab yake cewa wato shi ya kasance yana koyar da mutane tahiyya akan minbari. Yace annabi da kansa ya koyar da mu, yace ku ce, qulu, ku ce: at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tahiyya ta shidda ta ƙarshe wadda aka ji daga bakin Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace manzon Allah ya koyar da mu tahiyya, yace: at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillahi, assalamu ala an-nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waɗannan su ne tabbatattu na lafuzzan karatun tahiyya waɗanda suka inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko na ɗayan, ko na biyan, ko na biyar, ko na shida, ko na nawa kai cikin wannan tahiyyar ka tayi. An fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nau'anta wa mutane samfuri samfuri na ibada ɗaya, ba dan komai ba dan kowanne ya ɗauki wanda tafi dacewa da harshensa, wanda ya fi jin tafi masa sauƙi. Kila wanda ta fi mun sauƙi kai ita tafi baka wahala, kila wanda ta fi maka sauƙi ni ita tafi bani wahala, kila kuma zan iya duka, kila kai ma zaka iya duka, sai ya kasance ka mamaye sunnar annabi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta ko? To wannan shine karatun tahiyya. Da zaran mutum ya zauna haka zai karanta tahiyya ɗin nan. Yace thumma liyatakhayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi, sannan ya zabi abin da yafi burge shi ya karanta cikin addu'a. Wannan bayanin kuma addu'ar zai zo nan gaba. Walin Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i shi kuma ya rawaito hadisi, yace: kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud, kafin a karanta a farlanta mana tahiyya mun kasance muna cewa me? Ibn Hajar bai kawo mana abin da suke cewa din ba, dan abin da suke cewa din da ne, yanzu ya zama da ba aiki da shi. Fikin wanda Ibn Hajar ke so ya ɗauka maganar Abdullahi dan Mas'ud da yace kunna naqulu, da can mun kasance muna cewa qabla an yufrada alaina tashahhud, kafin a farlanta mana tahiyya. Abin da yake so ya ɗauka kalmar qabla an yufrada alaina at-tashahhud, kafin a farlanta mana tahiyya da muna cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Wancan kaza da kaza din bai dame mu ba kafin a farlanta mana. Daga ba sai aka farlanta musu tahiyya, sai suka daina faɗin wancan. Kun fahimta da kyau? Yanzu ya kasance me hukuncin tahiyya cikin sallah? Abin da Ibn Hajar ke so ka fahimta kenan.
Hukuncin tahiyya a cikin sallah ne hukuncin ta? Dole, farilla, ba sunna ba kenan. To idan ta zanto yin ta farilla ne kuma zaman fa ya zo mai kenan. To haka al'amari yake. Qabla an yufrada alaina, wa ya faranta musu? Su ba su da wata wasuta cewa wani ya ji manzo Allah ce, a'a mu mun ji manzo Allah ce kai sai kawai. Sun ji daga bakin da baya karewa, ba ya zuba na hawa in wa illa wahayin yuha. Da haka magana su tabbas ce cewa ta ya farilla ce. Wali muslimin an ibn Abbas radiyallahu anhu qala كان ولأحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم، إمام أحمد يا رويته حديثي كيف ما الله صلى الله عليه وسلم علمه التشهد، يا كرن تدى واتو في صحابين da ya wuce baya Abdullahi dan Mas'ud tahiyya kenan. قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد، التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله zuwa ƙarshe. Wannan yana cikin lafazin da mun karanta a can a dazu. Wa alaikum salam.
Dan tafiya da tafiya
Eh.
in ya tashi
A wato Malam Nasiruddin Albani ya tuno su daga littattafan hadisai daban-daban sai ya tara su a littafi guda, shine Sifatu Salatin Nabi. Idan mutum yana da wannan littafin sai ya samu wannan jerin tahiyya din ta ɗaya da ta biyu da ta uku har zuwa ta shida a jere, kuma kowanne zai faɗa ma ga wanda ya rawaito wannan hadisi. Amma na karanta su haka dama saboda wanda ba da littafin kage idan ya samu kasir kuma zai ji su gaba ɗaya har ya je ya iya, ko yana ji da kasir har ya rubuce ya iya. Ko mutum bai iya Arabiya ba ai zai iya rubuta da boko, ya rubuta transliteration din yadda zai iya karantawa har ya haddace. Ka haddace labaran duniya ma ballantana kuma tahiyya. Ba a karanta tahiyya a bayyane, ana sirranta ta ne. Wa alaikum salam.
To malam, yaya dogaran waɗanda kuma suka sauƙaƙa tafiyan yadda idan ba a yi shi ba a iya yin su da tafi saboda rashin yin sa?
Zai zo
Sunna zaman sa ma sunna.
Zai zo a cikin sujudu sahwi, zai zo a cikin babi na sujudu sahwi. Idan mutum bai yi tahiya ba a zaman farko saboda ya manta, menene hukuncin sa? Annabi ya sunnanta ayi wannan sujudu sahwi din. A gashi abin farilla ne, tare da haka ya ce ni ne sujudu sahwi. Ka fahimta da kyau? Kar ka ɗauka cewa sai in sunna ne aka bari ake yin sujudu sahwi, farilla ma ana yin sujudu sahwi. Akwai bambanci kuma tsakanin farilla da rukuni. Rukuni shine sujuda ba ta tsaka gare sai ka yi shi dole. Ka fahimta ko? Abin da ke rikitar da dama shine wato bambanci tsakanin rukuni da ne farilla. Wa an Fadala ibn Ubayd radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Fadala ibn Ubayd ibn Nafiz ibn Qayyim, ana masa alkunya Abu Muhammad al-Ansari. Ka san ita alkunya sunna ce, a ce maka baban wane ko da baka da aure kuwa kana kwanan shago ka ce sunanka Abu Ammar, shikenan mu rinka kiranka Abu Ammar. Ga Aisha ana ce mata Ummu Abdullahi, ko ta ba haihuwa ba, aka yi jingina mata Abdullahi dan yayarta Asma'u bint Abi Bakr Siddiq. Da haka alkunya abu ne mai muhimmanci a wurin Larabawa, kuma yana daga cikin ladabi na sunna, wato idan mutum ko kana ganin girman sa ka ambaci sunansa ga sai in ka san ɗansa sai ka ce masa Abu Fulan. Wannan yana daga cikin abin da salaf magabata suke girmama junansu da shi. Sai ka ji sun ce Malik ibn Anas sai ya Malik, sai ya Aba Abdullahi, ya Aba Abdullahi, ya baban Abdullahi, duk haka suke. Hasan al-Basri sai ya Aba Sa'id, wani ce ya Aba Abdurrahman, haka zaka ji suna kiran junansu. An fahimta ku? Wa an Fadala bin Ubayd radiyallahu anhu qala, Fadala bin Ubayd ya ce wannan abin ku ba ya gane wato sai kilan ne ba so suke kuma mai da karatu ranar ne ba, saboda yanzu a jere kenan kwana uku kuma lokaci iri ɗaya. Mun taba ji a wani karatu cewa jiyarwa, wato ainihin bayan liman yana jiyarwa a bayan liman, an ce wato bai tabbata ba sai in akwai uzuri, ma'ana in sautin liman baya kaiwa to sai wani ya daga murya sai jiyar da wani. To akwai wani masallaci an yi haka din, wato sai da ba a jiyarwa sai in sautin liman baya kaiwa, to sai shi mai gina wanda ya gina masallacin ya tashi ya ce shi ba za a yi masa wannan ba a cikin masallacinsa, ya faɗa ya yi hayaniya da sauransu. To menene hukuncin mutumin da ya gina masallacinsa kuma ya zo ya irin wannan? Farko abin da ya kamata mutane su sani, dukkan wanda ya gina masallaci, masallaci ɗin nan daga lokacin da ka gina shi ya zama ba naka ba, ya zama na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su.
Saboda kasancewar sa ma ba naka ba, shi yasa ko da ka mutu ba a sanya masallaci cikin gado a ce a raba ya zama na wane ko ya zama na wance ko ya zama na suwa ne. Ya riga ya zama na dukkan al'ummar musulmai, suna da ikon rayar da shi. Kai baka isa ba a lokacin nan ka hana wani zuwa cikin masallaci ko ka kalli wani daga masallaci dan ba naka ba ne ba. Dan haka ma yana daga cikin gatan da ya kamata ka yi wa masallaci lokacin da ka gina shi, ka ware shi wurin shi daban sabanin cikin gidanka, kuma ka samu waɗansu mutane da ka yarda da imanin su da takawarsu, ka zama kai ma memba ne, ka haɗu kai da su ku zanto waɗansu jami'an kula da wannan masallaci, ta yadda komai za a rinka yi, a rinka yi shawara, saboda al'amuran musulmai kamar yadda Allah ce wa amruhum shura bainakum, al'amuran musulmai suna gudanar da su ne bisa ga shawara a tsakaninsu da juna. An fahimta da kyau ko? To wannan shi ne ya kamata a yi, amma mutum ya zo ya gina masallaci dan ya gina kuma an yi wani abu wanda shi yake ganin bai masa ba, ko kuskure mutane suka yi, bai halatta ba ka zo ka tashi kana musu surutu. Idan ka haka sai ka rushe duk ladan da kai a baya, duk aikin da ka gina sai ka rushe ladan ka. Amma idan mas'ala ta faru ta addini, to kuma ba ƙyale za a yi wannan ya faɗi ra'ayinsa, wannan ya faɗi ra'ayinsa ba, sai a bar limamin masallaci da taimakon wasu malamai su tattauna su warware matsalolin a tsakaninsu ta fuskar ilimi ba ta fuskar rigima ba. Ai a cikin harkar addini ba a ba hamata iska, ko ba a cewa ta suka fita ka babu waje a cikin harkar addini. Kawai abin da ake cewa menene dalilin ka, sai ka kawo, sai a ce to mun ji naka. Kai ko menene naka, sai ka kawo, sai a ce to mun ji naka. Dalilin da ya fi ƙarfi shikenan sai a aiki da shi. Wannan ka'idar addinin musulunci kenan. Da haka bawan Allah da ya zanto yayi haka, kamata ya yi istighfari tsakaninsa da Allah, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga cewa abin nan da yayi na gorantawa waɗansu zama a cikin masallacinsa ko ya fitar da su dan sun ba da wata fatawa da shi yake ganin ba ta yi masa ba, wannan ko alama bai dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Kuma hukuncin da ya shafi jiyarwa, wannan mun sha yin magana akai, tabbataccen abu ne a sunna, ba a jiyarwa sai in sautin liman baya kaiwa. Idan sautin liman baya kaiwa ya halatta a jiyar, ba mutum ɗaya ba ko biyu ne ko uku ne ma suka jiyar a lokacin babu laifi. An fahimta ko? Wannan shine abin da ke tabbatacce da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو في صلاته. An karɓo hadisi daga Fadala ibn Ubayd, mun ce shi ne ibn Ubayd ibn Nafis ibn Qais, ana kiransa Abu, ana masa alkunya Abu Muhammad al-Ansari al-Ausi, dan kabilar Aus. Fadala ibn Ubayd ke cewa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulan yad'u fi salati. Annabi tsira da mutum tabbata gare shi ya ji wani mutum yana yin addu'a a cikin sallarsa, walam yahmadillah, bai yi godiya ga Allah ba, walam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, bai yi salati ga annabi ba. Fa qala, sai ya ce ajila hadha, kai wannan yayi gaggawa da yawa. Thumma da'ahu, sannan sai manzon Allah ya kira shi. Fa qala, ya ce idza salla ahadukum falyabda bi tahmid rabbih wa sana'i alayhi. Yayin da ɗaya daga cikin ku ya salla, to ya fara da yin godiya ga Allah da kuma yabansa. Thumma yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma ya salati ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Thumma yad'u bima sha'a, sannan ya addu'a ga abin da ya so. An gane ko? Wato kamar wannan mutum da ya zauna zaman tahiya, a maimakon ya karanta tahiya wanda ta ƙunshi godiya ga Allah da yabo ga Allah, at-tahiyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat, a maimakon yayi wannan bai ba. Idan an kammala tahiya kuma akwai salatin annabi, a maimakon yayi wannan duk bai ba, sai kawai ya fara da addu'o'i da ake yi wanda suke biyo bayan salatin annabi, wanda bayanin su zo nan gaba. Bayan ka karanta tahiya a ɗaya daga cikin lafuzan da muka yi, to kuma za ka yi salati ga annabi a ɗaya daga cikin lafuzan da zai zo nan gaba shi ma kuma. An fahimta ko? To daga nan kuma sai ka yi addu'a tabbatacciya daga annabi, shi ma a ɗaya daga cikin lafuzan da annabi ya koyar na idan ka tashi yin addu'a ka yi, su ma bayanin su zai zo nan gaba. To shi wannan mutum da ya tashi bai karanta tahiyya ba, bai yi salati, sai yi wannan gaba ɗaya. Mai yawa saboda ya jahilci hukuncin a cikin addini. Sai annabi ce lalle wannan yayi gaggawa da yawa. Abin da zaka yi shine nan gaba idan ka zo sallah ka gode wa Allah, ka yi salati ga annabi, sannan ka yi addu'a. An bai da ku? Sun mai da ubi mata, sannan ya addu'a da irin abin da ya so na dangin addu'a. Shi wannan salati da mutum zai yi a cikin sallah yayin da ya karanta tahiyya zai yi salati ɗin nan, hukuncin yin salati shi ma wajibi ne, saboda annabi ya yi umarni da kalmar qulu, wanda bayani zai zo nan gaba.
Da wannan ne malamai da suka da yawa daga cikin malamai suka tabbatar da haka, musamman Imam Shafi'i, cewa salatin annabi a cikin tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu duk wajibi ne sai mutum yayi. Akwai malaman da suka tsaya cewa sai a tahiyya ta ƙarshe ne idan sallah ana mata tahiyya biyu, amma mafi ingancin magana da tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu kowace sai ka mata salatin ta. Hasali ma cikan tahiyya ba ta zama ta cika sai in ka haɗa ta da salati a ciki, sannan tahiyya ta cika. Kamar yadda Imam Shafi'i ya tabbatar, kamar yadda Imam Ibn Qayyim ya tabbatar a cikin littafin sa Jala'ul Afham fi salati ala khairil anam. Wa Abi Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abu Mas'ud al-Ansari, sunansa shine Uqba ibn Amr ibn Sa'laba al-Ansari. Abu Mas'ud al-Ansari kale ya ce, kala Bashir ibn Sa'ad, Bashir ibn Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, amarana Allah an nusalli alayka, Allah ya mana umarni mu yi maka salati. Da ya ce inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi. Wannan shine umarnin, ku yi masa salati wa sallimu taslima, kuma ku sallama masa. Allah ya yi umarni mu maka salati, fa kaifa nusalli alayka, ta yaya za mu maka salati? Wato wannan ke nuna ladabin sahabbai, sun san menene ma'anan kalmar salati, kuma suna da larabcin da in sun ga dama za su iya kera salatin da suka so, mai tsawo ko tsakatsakiya ko gajere, amma sun san ibada ba a yin ta da ka sai an ji ta daga taskar annabta. Sai suka ce kaifa nusalli alayka, yaya za mu yi maka salati? Wato hada su'alun anil kayfiyya kenan, kaifiyar yadda ake salati suke tambaya. Kaifa nusalli alayka? Fa sakata, sai annabi ya shiru. Thumma qala, sannan sai ya ce qulu, shi ma sai da ake masa wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yace wannan shi za ku faɗa in kun tashi yin salati. Wassalamu kama alimtum, ita ku sallama kamar yadda kuka riga kuka sani. Wannan ya nuna ya koya masa sallama tun da sai kenan. Wassalamu kama alimtum, sallama kuma yadda kuka riga kuka sani haka za ku yi, amma salati ga lafazin da za ku yi. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim da ya rawaito. Wa zalika Ibn Khuzaimah fihi fa kayfa nusalli alayk idza nahnu sallaina alayka fi salatina. Ta yaya za mu maka salati idan mun so mu maka salati din a cikin sallah? Wato ku gane akwai bambanci tsakanin yin salati cikin sallah da yin salati wajen sallah. Yanzu a wajen sallah da zarar na ce annabi Muhammad sai ku ce sallallahu alaihi wasallam, kun yi annabi salati. Amma idan ka zo cikin sallah ba za ka ce ba sallallahu alaihi wasallam, dole ka faɗi lafazin da annabi ya koyar, qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. In ba ki ba duk lafazin da kai salatin ka bai ba. Mun fahimta da kyau? A wajen sallah ko ka yi shi ko kuma ka yi wani daban. Dan idan na ambatan annabi ne, dan annabi ce duk lokacin da aka ambace shi mai masa salati. Yace al-bakhil man zukirtu inda hu falam yusalli alayya, marubuci shine wanda aka ambace ni bai masa salati ba. Wato ya zama lalle lokacin da duk aka ambaci sunan annabi kai masa salati sallallahu alaihi wasallam. To lokacin ba sai ka karanta Allahumma salli ala Muhammad wa ala zuwa ƙarshe ba. Dan idan haka ne ya so nawa za mu yi ta karanta cewa manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, in aka ce kowa sai ya karanta wannan dogon salati kaga akwai haraj. To a lokacin nan sallallahu alaihi wasallam ya wadatar, amma a cikin sallah dole ka karanta wancan lafazin. Kun fahimta ko? Kuma waɗansu malaman ko da a wajen sallah sukan ce to ko da za ka yi shi takaitacce dan kasancewar a wajen sallah ne ba ka yi wancan dogon ba, to lalle ne ka yi salatin ka shigar da alin gidansa, saboda da ka'idar salatin da annabi ya koyar ana masa salati, ana wa Ahlul Bait salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. To ko da a wajen sallah ne idan muka ce annabi Muhammad sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato kaga shigar da ahalin sa kenan kamar yadda ya koyar. An fahimta da kyau ko? To wannan kenan, wato lalle a cikin sallah abin da ya kamata mutum ya kenan. To a nan gurin kuma ku dan bani kuma hanzari haka in karanto mana lafuzan da ke nuna salatin annabi, dan ku ji ku sani salatin da annabi ya koyar kenan. Duk wanda yayi wa annabi salati da wani lafazi da ba wannan ba, to yayi da lafazin da ba shine annabi ya koyar ba. Duk wanda yayi da wani lafazi da ba wannan ba daga cikin waɗanda za mu karanto ɗin nan yanzu, to yayi da wani lafazi da wanda ba shi annabi ya koyar ba. Daga cikin lafazin da annabi ya koyar da suka bar haka, Farko, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa hadha kana yaɗu bihi huwa nafsuhu sallallahu alaihi wasallam. Annabi da kansa ya kasance yana yi wa kansa salati da wannan lafazin. Shi da kansa yi wa kansa lafazin salati da wannan lafazin. Wannan riwayar Imam Ahmad kenan da Imam Sahawi bi sanadin sahihin, kuma hadisin yana cikin Bukhari da Muslim in ban da kalmar ahli baiti. Na biyu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kun ji na biyu kenan ko? Bambancin lafazan ba su da yawa. Na uku, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wato ta akwai kalmar ala nan kuma babu kalmar ala, sai dai ali Ibrahim kawai. Na huɗu, Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na biyar, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Na shida, Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na bakwai na ƙarshe, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waɗannan lafazza guda bakwai dukkan su tabbata su ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda za ka haddace ɗaya ka yi taiwa Annabi salati da shi cikin sallolin ka na farilla da nafila, baka iya kowanne ba sai shi, sallar ka tayi. In ka iya biyu ka yi ɗaya wata rana kai wani yayi, in ka haddace duka kuma to ya zanto nurun ala nur, haske bisa ga haske kenan. An fahimta ko? Saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su da tabi'ai suna kwaɗayi lokacin da duk suka ji wani aiki da Annabi ya koyar, ba wai su haddace ne himmatu ba, ya zanto sun taɓa yin aiki da shi a rayuwarsu. Akwai malamai muhaddisuna na da irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Imam Bukhari, irin su Imam Muslim, irin su Imam Daraqutni, manyan malaman hadisi na da irin su Imam Malik ibn Anas, wanda idan suka je wata makaranta suka koyo hadisi, suka koyo hadisi, idan suka dawo gida sai su zauna. A ce ba za ku sake fita karatu bai ce a sai na duba na ga kowane hadisi da na koyo na taɓa yin aiki da shi kafin in sake fita. Sai su zauna kowanne, eh wannan na taɓa aiki da shi, wannan mutum aiki da shi, wannan na taɓa aiki da shi, wannan mutum aiki da shi ba. Daga cikin sahabbai akwai wanda sun karanta komai, sun ga duk abin da Annabi ya koyar sun taɓa aiki da shi, amma talaka ne ba su taɓa yin zakka ba. Sai suka shiga neman kuɗi, ba dan su tara dukiya a ce musu masu kuɗi ba, dan su ma su taɓa fitar da zakka kafin su mutu. Suka ce kunna na tahamalu min ajri sadaqati, mun kasance har da koyi muke yi dan mu samu kuɗin da za a ce mu ma dai mun taɓa fitar da zakka. To aikin kenan, duk inda ka karanta wani babi ka duba hadisan ka ka taɓa yin aiki da su ko baka taɓa yi ba. Wannan shi ne zakkar ilimi, kuma wannan shi ke sa ilimi ya tabbata. Duk abin da ka riƙe ka ga yana nan daram bai abin nan ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da haka kaga wannan su ne sigar lafazan. Duk wani salati da ba wannan ba, kamar misali akwai salatin da ake koyarwa a ƙasar Hausa, salatin Najeriya ko ba daga Annabi yake ba. Ha kuma akwai salatin da ake koyarwa salatin Fati ko shi ma ba daga Annabi yake ba. Duk waɗannan na waɗanda suka kirkiro su ne, ba Annabi ne koyar da su ba. Salatin da Annabi ya koyar da bakin sa da sahabbai suka ce kaifa nusalli alayka, sai ce kulu, kaga fi'il al-amr ne ko, Allahumma salli ala Muhammad wa har zuwa ƙarshe kamar yadda muka karanto su. Duk wanda yake so yau Annabi salati cikin sallah cikin menene wanda ya kamata yi. Kuma kar ku manta, ko da a wajen sallah da muka ce ka iya da wata siga daban, muna nufin idan wanda yake yawan maimaituwa ne a baki a wurin majalisin ilimi ana karanta hadisi da an jima a ce Annabi Muhammad zaka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan salati ne da aka shar'anta yin su a wani lokaci, kamar misali bayan an kammala kiran sallah, kaga kai za ka yi abin nan sunnoni guda biyar. Ibn al-Qayyim ya ce mai jin kiran sallah lalle ya tsaya ya ga cewa yayi su. Sunna ta farko, yayin da mai kiran sallah ke kiran sallah ka rinka maimaita abin da yake faɗa. Sai dai wajen hayya ala salat da hayya ala fala nan sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Sunna ta biyu, idan ya je ƙarshe, ana zuwa ƙarshe, farkon abin da zaka fara yi shine salati.
To lokacin nan zaka yi salati ga annabi ga irin wannan salatin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Abu na uku da zai biyo baya, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wani bawan Allah jiya ya fadakar da ni kan maganar la tukul bil mi'at, cewa shekaran jiya ne da safe ko jiya da safe lokacin da nake karatu a fanman lokacin da na yi na karasa innaka la tukul bil mi'at. In ya tabbata na karasa wannan kalmar, to kuskure ne. Wannan wajen wannan allazi wa'adta ana ake tsayawa. Warzuqna shafa'atahu wannan da'ifi ne, innaka la tukhlifu al-mi'ad wannan da'ifi ne, haka karin wa darajatar rafi'a wannan duk da'ifai ne. Ina jin a karatun baya ma mun yi wannan. To ka san kuskuren baki kuma ka iya zuwa ka fada ba, amma bakin ka kuma ya subuce saboda da baka ne wannan. To wannan ka roƙon wa annabi wasila kenan. Wasila da ka roƙon wa annabi ya ce gida ne a cikin aljanna na mutum ɗaya, bai dace ba sai ga mutum ɗaya, ina fatan in zama ni ne shi. Wato annabi na fatan ya zama shi ne shi. Wannan sunna ta uku kenan. Sunna ta huɗu, bayan kai wannan sai ka ce raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Wannan kaga sunna ta huɗu kenan. Sunna ta biyar, sai ka ɗaga hannu kai addu'a, ka roƙon wa kanka duk alkhairi, ka kuma nema a tsare ka daga dukkan sharri, ko kai wa kanka ko kai wa iyayenka ko dukkan ƴan uwa musulmi. Wannan sunnoni guda biyar duk mai kiran sallah bai kamata ya sakaci da su ba. To kaga lokacin da zaka yi salati da annabi bayan kiran sallah, shi ma zaka yi da irin wannan lafazin da annabi ya koyar. Da sauran wurare da aka ce ayi salati ga annabi, duk zaka yi irin wannan. Amma salatin da yake yawan maimaituwa a baki, dan da nan mu ce kana rasulullah, zaka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba sai ka karanta wancan ba, bai zama wajibi ba a lokacin nan. An fahimta da kyau? Wannan shine bayanin da nake so in yi mana. Yanzu kenan in mun zauna mun bayanin irin zaman da za mu yi, za mutum zai ɗora hannun dama akan gwiwar dama, hannun hagu akan gwiwar hannun hagu. Yayin da ya zo yin tahiya kuma ga tsarin da muka yi bayani zai ne yadda zai yi yan yatsansa, irin tsarin da ya kamata ya musu. Bayan nan sai ya tahiya a ɗaya daga cikin tahiyar da makaranta yau. Bayan ya kammala tahiya sai ya salati ga annabi a ɗaya daga cikin lafazan salatin da annabi ya koyar din. An fahimta ko? To bayan yayi wannan fa, annabi ya faɗa a hadisin baya cewa sai ya zaɓa abin da ya so ya yi daga cikin me addu'a. To wannan addu'o'in su ne ga waɗansu kuma daga cikin su yanzu za mu karanta cikin littafin da muke ciki da.
Malam biyan kuɗin ana tsaye da
Bai inganta ba. Mutum da nace wannan ne kadai inganta, kaga ai ba sai na kawo maka sauran wanda ba su inganta ba, suna da yawa.
Wa sahabi ma.
Tun da dai kaji duk abin da makaranta a ciki akwai wannan kalmar, shikenan. A'a, aka magana ta kai. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا تشهد احدكم فليستعذ بالله من اربع. إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا ɗaya daga cikin ku ya yi tahiyya falyasta'iz billahi min arba'in, to zai nemi tsarin Allah daga al'amurra guda huɗu. Wannan al'amurra guda huɗu ga sunan zai bayyana su. يقول يتي اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. يا الله ina neman kiyayewarka, ina neman tsarinka daga azabar jahannama. Wa min azabil qabri, ina neman tsarinka daga azaban kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamati, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da kuma fitinar mutuwa. Fitinar rayuwa shine mutum ya rayu kan saban Allah, kan bijire ma Allah, ya zama fitinar rayuwa kenan. Fitinar mutuwa kuma mummunan cikawa ko kuma azaban kabari din, kamar da kansu malamai suka ce. Wa min fitnatil masih Dajjal, haka ina neman tsarin ka daga fitinan masihu Dajjal. Waɗannan al'amura guda huɗu, yayin da annabi ya kammala karatun ta yayin salati, kafin ya sallama sai ya nemi tsari daga waɗannan al'amura guda huɗu. An fahimta ko? To wannan ke nuna mana kaskantar da kai wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya san Allah ya riga masa alƙawari shine farkon mai shiga aljanna, amma tare da haka bai gajiya ba, yana neman tsari wajen Allah ya kare shi daga me azabar jahannama. Ai ya san ba zai shiga ba, Allah ya alƙawarta masa, kuma ya san alƙawarin Allah gaskiya ne. Amma dan ita kanta addu'a ɗin nan ibada ce mai zaman kanta. Kuma ya sani ai baya nan dujal zai zo, tunda shi ya ba da labarin zuwan dujal, kuma ɗaya ne daga cikin manyan alamomin tashin kiyama wanda shi lokacin baya nan, amma tare da haka yana neman a kare shi fitinar dujal. Kuma azaban kabari ya san ai ba za ta kama shi ba, amma tare da haka yana neman tsarin wannan fitinan mutuwa da fitinan rayuwa. Duk wannan ya san ya amince gabarin waɗannan. Asali ma ya amintar da waɗansu ma ballantana kansa. Yace Abubakar fil janna wa Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Talha bin Ubaidillah fil janna, Sa'ad bin Abdullah bin Zaid fil janna. Har yake da mutum 10 suke ce yan aljanna ne. To shi kuma fa farkon shiga su kenan, ya ba da shaida kan wani ma, amma tare da haka yake kaskantar da kai, yana neman Allah ya kare shi daga waɗannan al'amura. Idan ya zanto annabi yana neman tsari daga waɗannan al'amura, ina ga mu sauran da kuma mutane kuma mu muka fi cancantar neman tsari daga waɗannan al'amura. Da haka wannan dai yana ɗaya daga cikin addu'o'in da ake yi lokacin da wato ainihin kafin a yi sallama kenan. Wa fi riwayatin li Muslim idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir. A riwayar Muslim ya ce annabi ya ce a faɗi wannan idan mutum ya kammala at-tahiyatu ta ƙarshe. Wato ku gane tahiyya ta farko da ta biyu kowace tana bukatan karatun tahiyya din, kuma tana bukatan karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta wannan da kyau? Amma maganar yin addu'a kuwa ba a yin ta sai a tahiyya ta ƙarshe kafin mutum ya sallama ne, sannan zai wannan a addu'a din. Sai daga cikin addu'o'in kuma ga ta mun karanta. وعن ابي بكر الصديق رضي الله عنه انه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم علمني دعاء ادعو به في صلاتي. An karɓo hadisi daga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wato shine Abdullahi bin Usman kenan. Sunan Abubakar Abdullahi, sunan mahaifinsa Usman, wanda aka fi da sunan Abu Quhafa, wanda shine mafificin mutane in banda annabawa da manzanni, shi Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq ya ce allimni du'a, ya ce da manzon Allah koya mun wata addu'a ad'u bihi fi salati, wanda zan rinka yin addu'a da ita cikin sallata. Yanzu dan Allah Abubakar bai iya larabci ba, bai san abin da ya kamata ya roka ba, ai yana da zaka'i da kaifin hankalin da ya san ya da abin da ya kamata ya yi. An fahimta ko? Amma duk mai kaifin hankali to a bayan manzon Allah yake kuma. Da haka yana gaban manzon Allah kuma shi kenan babu wani magana kuma. Da haka sai ya sallama. Wannan shine ake buƙata mutum ya zanto mai tsabagen bin sunna. Baka da zaɓin ka abin da annabi ya. Dan kai ba a maka wahayi. Da haka cikin maganganunka da ayyukanka ka iya yin kuskure. Annabi kuwa Ubangiji ya riga ya kare shi daga yin kuskure. Allimni du'a'an ad'u bihi fi salati, koya mun addu'a da zan rinka amfani da cikin sallah. Qala sai annabi ce kul kace Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran, ya Allah lalle ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubi kuwa sai kai, faghfir li maghfiratan min indika, kai mun gafara wata gafara ta musamman daga gare ka, warhamni ka ji kaina innaka antal ghafurur rahim, lalle kai mai gafara ne ko mai jin kai ne. Annabi ce karanta yin wannan. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Dan haka kenan bayan ka nemi tsari daga waɗancan al'amura guda huɗu, ka iya karawa da wannan lafazin da annabi ya koyar da Abubakar. Dan ba wai ya koyar da shi shi kadai ba ne, duk wanda ya ji lafazin shi ma ya halatta ya addu'a da shi a cikin sallarsa. Duk wannan zaka yi ne kafin ka shiga yin sallama. An gane ko? Wa alaikum salam. Haba mala, gashi an faɗa a cikin tahiyya, gashi an faɗa a cikin tahiyya. Wannan duk mutum zai yi su ne a cikin bayan ya kammala tahiyya, ya kammala salatin annabi kafin ya sallama. Na mai da wannan fa. To banda waɗannan akwai waɗansu lafuzan daban. Shi Imam Ibn Hajar ya take ta mana kan waɗannan, amma ga waɗansu lafuzan kuji daban-daban waɗanda annabi ya koyar da sahabbai su rinka yin addu'a da su. Farko dai bayan kun ji wancan Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'asami wal maghrami. A wata riwaya sai ce wa a'udhu bika min al-ma'asami wal maghrami, ina neman kiyayewarka kuma min al-ma'asami daga aikin sako, wal maghrami daga nauyin bashi. Sahabbai suka ce yanzu kuma har bashi ma sai a nemi tsari. Annabi ce eh, idan mutum ya ci bashi sai ya karya, sannan kuma ga ya saba alƙawari. Yana daga cikin abin da annabi ke neman tsari a kare shi shine bashi. Wannan matsala ya sa fitar da ita wajen ba ka za ta ɗauka hankalin mu. Idan a ɗauke ta fito waje idan ba ka za ta ɗaukar hankalin mu.
Kun bayyana da kyau? Da haka annabi ke neman tsari da wannan. Na biyu, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma alimtu wa min sharri ma lam a'mal ba'du, min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal ba'du. Wato ya Allah, ina neman tsarin ka daga sharrin abin da na aikata da sharrin ma abin da ban riga na aikata ba. Wannan ma yana cikin abin da annabi ya koyar mutum ya faɗa a cikin sallah. Na uku, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, kai min hisabi hisabi mai sauƙi, kai min hisabi hisabi mai sauƙi. Mun san hadisi ya tabbata hisabi mai sauƙi kuma shine kawai sai da ɗauki ayyukan amma ko auna su ba za a yi ba, a wuce haka. Da an ce idan an bi diddigi za a ƙirga, to ba wanda zai iya tsira kuma. Na huɗu, Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalqi ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق، وفي رواية كلمة الحكم والعدل في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا يبيد، وأسألك قرة عين لا تنفد ولا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك، وأسألك الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. Wannan annabi na karanta wannan ko ya koyar a karanta wannan kafin dai kai sallama kana zaune wannan lafazin. Na biyar, وعلم صلى الله عليه وسلم أبا بكر الصديق أن يقول: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Wannan mun ji shi a baya. Na shida, Aisha tace annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأسألك، وفي رواية: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو أمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو أمل، وأسألك، وفي رواية: اللهم إني أسألك من الخير ما سألك عبدك ورسولك محمد، وأعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد، وأسألك ما قضيت لي من أمر أن تجعل عاقبته لي رشدا. Na bakwai, ka ji fa doguwar addu'a nan duka ta taska sunna. Wa qala li rajulin, annabi ya ce da wani mutum: ma ta qulu fi salati, in ka tashi yin addu'a cikin sallah me kake cewa? Wato kaga ana magana addu'a ita a cikin sallah yake yin ta ba a wajen sallah ba. Duk waɗannan abin da annabi ya koyar a ina ake yi? A cikin sallah ba a wajen sallah ba. Amma duk mun ajiye su gefe guda, sai bayan sallah kuma makaranta kul huwallahu kafa uku ga walidai, alamar jalala inna lillahi la tarja da lillahi da sauransu zuwa illa ma sha Allah. Ga abin da annabi ya koyar da sahabbai su faɗa a cikin sallah, saboda ya ce shi mai sallah yana munajati, yana gani tsakaninsa da Ubangiji. To lokacin da kake gani ya kamata ka gabatar da bukatan ka ko sai ka fito? Lokacin da kake gani, a lokacin da ka shigar da bukatun ka. Annabi ya ce da wannan mutum: ma ta kore cikin salati, me kake faɗa cikin sallah? Qala atashahhadu, ya ce ina yin tahiyya ne, thumma as'alu Allah aljanna, sannan sai roki Allah aljanna, wa a'udhu bihi tsakanin me ya ce? Fa qala, sai annabi ce: kad ghufira lahu, kad ghufira Allah billahi alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Annabi dole mutum ya karanta wannan. Me ya ce? Fa qala, sai annabi ce: kad ghufira lahu, kad ghufira lahu, ya ce an gafarta masa, an gafarta masa. Ka ji ba abin da mutumin ya faɗa. Kai ka taɓa wannan ko so ɗaya? To annabi kuwa ba da shaida ce an gafarta masa, an gafarta masa. Na tara, wa sami'a rajulan wa sami'a akhar yaqulu fi tashahhudihi, annabi ya ji wani mutum shi kuma cikin tahiyya bayan ya kammala yana cewa: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika min an-nar. Abinda mutumin ya faɗa kenan. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabi, sai annabi ya ce da sauran sahabbai, ya ce: tadruna bima za da bima da kun san da me ya addu'a kuwa? Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Suka ce Allah da manzon sa ne ya sani.
Qala, sai annabi ce wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda rai yake hannunsa, laqad da'a Allah bismihi al-azim, hakika yayi kiran Allah, ya roki Allah da sunansa mai girma. A wata riwaya ya ce bismihi al-azam, ya roki Allah da ismul azam alladhi idza du'iya bihi ajab, irin wanda ya an roke shi da shi sai ya ansa, wa idza su'ila bihi a'ta, in an roke shi da shi sai ya bayar. Ya salam, ina wasu neman ismul azam, ga shi nan gurin. Duk wani ismul azam da za ku ji wadansu yan tsubu suna faɗa duk bogi ne, ga shi nan a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shaidar Annabi. Wa kana min akhir ma yaqulu bayna tashahhud wa taslimi, yana daga cikin ƙarshen abin da Annabi ya faɗa tsakanin tahiyya da sallama: Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa anta. Dan Allah ku ji wannan. Idan muka yi wa kanmu adalci, kila in an samu masu ƙoƙarin cikin mu wanda suka haddace ɗaya ko biyu waɗannan addu'o'i. To kuma shi ne abin da Annabi ya rinka yi a cikin sallolinsa kafin ya sallama, shi ya koyar da sahabbai su, matan gidansa ma shi ya koyar musu. Dan a nan akwai riwayar Aisha. Ahlul Baiti abin da ya koyar da su su rinka yi kenan, sahabbai abin da ya koyar da su su rinka yi kenan, wanda sun fi mu sarki, sun fi mu tabbas na samun aljanna da samun fada wajen Allah. Da haka babu lafazi da za ka yi ka nemi kusanci zuwa wajen Allah, wajen zikiri, wajen salati, wajen addu'a, sama da lafazin da Annabi ya koyar, shi da bakin sa yake kai. Kar ka har haɗo wa kanka hada hade, ka je ka yi wani combination daban, ka haɗo can rabbanoni ka tara, ko zuwa ne da wane ne ka tara can, sai na ka tara. Duk wannan zaka ɓata lokaci ko ba za ka samu lada ba, dan baka yi koyi da Annabi ba. Wallahi tallahi babu wanda zai dace da daidai cikin maganganunsa da ayyukansa sai wanda ya dace da koyarwar manzon Allah. Wannan shine tabbacin magana, gaskiyar da babu so kanan ƙarya a ciki, shine abin da Annabi ya koya wa duniya ya ce. Amma yan bid'a sun ki sai da bid'a, za ce ga zikirin waliwa ne, ga zikirin waliwa ne, ga zikirin shehuwa ne, sai ka ce to ni duk wannan shehin da waliyan ba ruwan da su, ina zikirin Annabi? Da su da Annabi waye shugaba? Ai an san Annabi ne shugaba. Waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye samu irin rabanka? Tunda Allah ya yabe ka, duka wanda yake kama gaba, ai ba ka da kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya. Da haka duk mai falala to a bayan kafin Annabi, annabawa gaba ɗayan su kaga a bayan su suke sallallahu alaihi wasallam. To da haka abin da ya fito daga bakin sa shine ya dace ka karɓa, ka riƙe, kai aiki da shi. Allah ya mana gaban ka. Yanzu bayan kayi waɗannan addu'o'i kuma sai me ya rage wa mutum? To ga sai ga sallama da sallama. Wa an Wa'il bin Hujr radiyallahu anhu qala: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa'il ibn Hujr ya ce na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana sallama a damansa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa an shimalihi haka a hagunsa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Abu Dawud ya rawaito da sanadi sahih. Sai dai kalman wa barakatuhu a ƙarshe a sallama ta biyu, wannan a sallama ta farko ne. Annabi na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, a ta biyu sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ɗaya daga cikin sigogin sallama kenan. Sallama tana da siga guda huɗu. Farko wannan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu zuwa dama, assalamu alaikum wa rahmatullah zuwa hagu. Na biyu assalamu alaikum wa rahmatullah zuwa dama, assalamu alaikum wa rahmatullah shi ma zuwa dama. Na uku zuwa hagu kai. Na uku assalamu alaikum wa rahmatullah zuwa dama, assalamu alaikum kadai zuwa hagu. Na huɗu shine sallama ɗaya wanda ba annabi ke yin ta zuwa gabansa amma ɓangaren dama dama, ya ce assalamu alaikum sallallahu alaihi wasallam. Siga nawa kenan? To cikin hudun nan wadda ta tabbata annabi ya faye yawaita ta ita ce ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wato dama da hagu ko ina assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga nan mai bisa mai biyu mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga nan mai biyu mata assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Daga nan sai ta ƙarshe assalamu alaikum, sallama ɗaya a gabanka kuma zuwa karkatar da kanka zuwa ga dama damanka. To ita wannan ta ƙarshen Hadisin ta ya tabbata, duk da cewa shine hadisi mafi rauni in an kwatanta, ba ina nufin ya zama da'ifi ba, a'a, bai kai sauran gaba ɗaya ƙarfi ba. Waɗansu daga cikin malamai ma sun san fantar da shi, kamar cikin manyan mazhabar Malikiya, Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar ya ce wannan hadisin da'ifi. An fahimta ko? A cikin littafin sa Al-Istizkar da ya sharhin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. A taƙaice dai bincike ya tabbatar da ya inganta, da haka duk wanda ke cikin nau'ikan sallaman nan yayi. Sai dai wanda annabi ya yawaitawa shine assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sauran kuma duk sun halatta idan kai su kuma yayi. An fahimta ko? To bayan mutum ya gama sallama kuma sai addu'o'in da ake yi bayan an kammala sallama. Wa an al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, wato akwai zikirai da annabi ya tanadar ai bayan an kammala sallama. An karɓo hadisi daga Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kare ta a gare shi. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi duburi kulli salati. Annabi ya kasance yana faɗa a ƙarshen kowace sallah maktuba wadda take ta farilla: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Annabi ya kasance yana faɗin wannan bayan an kammala sallan farilla kenan. An gane ko? Ko da yake Ibnu Taymiyya shi yana da wata fahimta daban, ya ce shi ma wannan din da aka ce fi duburi kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah, ya ce shi kansa wannan din a cikin sallar ake yin sa, ba bayan an yi sallama ba, kafin kai sallama. Yace dan an ce duburi kulli salatin, idan an ce dubur kuma shine ƙarshen abu, ya ce to ƙarshen abu kuma wani ɓangare ne na cikin abu wanda bayan sallama kuma to abin da ya ba ko ba cikin sallah ba ne ba. Shi fikin Ibnu Taymiyya kenan a nan gurin. Amma dai wannan ne annabi na faɗa bayan sallah shine abin da mafi yawancin malamai suka ce. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kare ta gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yata'awwadu bihinna dubura kulli salatin. Annabi ya kasance yana neman tsari da waɗannan kalmomi a ƙarshen kowace sallah. Me yake cewa? Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an arud min an urad ila arzal al-umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min azab al-qabr. Rawahu al-Bukhari. Annabi ya kasance yana cewa ya Allah, ina neman tsari ka min al-bukhli, daga rowa, kar in zama marowaci, ya kamata in zama mai hannu kyauta. To shi sa sai annabi ya zanto haka yake, in ka same shi akwai roka ya baka, in ka same shi babu ya maka mai magana mai daɗi wanda ta fi a baka kuɗin. Dan abin da Allah ya koyar da shi kenan. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Ko da za ka kawar da kai idan mutane sun roke ka ba ka da abin da za ka bayar, to ka faɗa musu magana mai daɗi, magana mai sauƙi. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. To sai kasance annabi in ka roke shi da akwai sai ya baka, in babu kuma sai maka magana mai daɗi, ba zai wato ainihin nuna ko sawaci ba. To wannan hali ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ai sai mutum yayi namijin ƙoƙari kafin ya koyi ta. Shi ya san in ya bayar kansa yawa gata, ba kai yawa gata ba. Kafin ya maka gata kansa yawa gata, dan ya saka ni a cikin taskar ta lahira. An bai ko? To haka sahabban su ma suka gina akan wannan, da haka yake neman tsari daga rowa. Wa a'udhu bika min al-jubni, ina neman tsari daga tsoro, kar in zama matsoraci. Ba ya cikin siffa da ta dace kawai mutum ya zama matsoraci, ana son jarumta. Yana daga cikin abin da mutanen da suke tarbiyyantar da yayansa kai mutum ya zama jarumi. Wa a'udhu bika min an uradda ila arzalil umri, ina neman tsarin ka kar a maishe ni zuwa ga makaskanciyar rayuwa. Makaskanciyar rayuwa shine irin tsufa ta kwaf ɗin nan wanda kowa ya gaji da kai, so ake ka mutu a huta. Annabi ce ya Allah ka kai irin wannan shekara. Ka ko sai Allah ya anshi addu'arsa, ya mutu yana da shekara 63 a duniya, bai kai arzal umri ba. To malamai sun yi saɓani menene arzal umri. Da yawa suka ce, wadan suka daga cikin su suka ce arzal umri shine shekaru 80 zuwa abin da ya sama. Suka ce duk wanda ya kai shekara 80 zuwa abin da ya sama to fa ya kai arzal umri, ya fara gajiyawa. Aka ce saboda me? Suka ce a ai mun ga tarihin waɗanda suka wuce baya, duk yawan su wanda ya kai shekara 80 sai ka je koka. Gashi can wancan mawaƙin na lokacin jahiliya yake cewa sa in ta takale kal hayat wa man ya'ish 80 hawla la abalaka yas'an. Yace kai na gaji da rayuwar nan, duk wanda ya kai shekaru 80 ko shakka babu sai ya kosa.
Suka ce to shekara 80 shine arzul umuri. Ga kuma wanda yana cewa ma'a samanina afat da'afu fi jasadi wa hammani da'afu rijli wa ittirabu yadi idza katabtu fa khatti khatt muttarib ka khatti murta'ish al-kaddayn ka khatti murta'ish al-kaffayn murta'idi fa'jab li da'af yadi an hamliha qalaman min ba'di hamli al-qana fi labbati al-asadi wa kulli man yatamanna tula muddatihi hadhi awaqib tul al-umr wal mudad. Wannan ne kai shekara 80, ya ce ina kaiwa 80 asad da'afu fi jasadi, gaba ɗaya sai rauni ya shiga kowane sako daga cikin lakkan jikina. Wa hammali da'afu rijli, rashin kwarin kafafuwa na yayin bani takeici. Wa tirabu yadi, hannuna ma rawa yake baya tsaya wuri guda. Idza katabtu fa khatti khatt mustarib, ko rubutu aka ce in yi da gani ka san na mai rawar hannu ne. Ka khatti murta'itul kaffai da murta'idi, kai ka ce mutumin da yake karma ne saboda sanyi. Yace ba jabda ba yadi an hamliha qalaman, imma maki yadda hannuna yanzu ba ya iya riƙe alkalami. Min ba da hulul qala fi labbat al-asli, bayan da na ɗauki maki na je kuma na je fa zaki ya mutu. Wa kulli man yatamanna tula muddatihi, fada wa duk mai burin doguwar rayuwa ka ce da shi hadi awaki butul al-umri wal muddati. Wannan dai shine ƙarshen doguwar rayuwa din, shine ƙarshen dogon kwanaki da za a baka, ƙarshen tika tika shine ne shi kenan sai. To arsal al-umr kenan, mutum ya kai ya rasa ba abin da zai. Waɗansu suka ce ba lalle ba ne a kai shekara 80. Arzal al-umri wani yana ɗan shekara 60 ma zai iya kai arzal al-umri. Allah ya saukar masa da rauni a jikinsa ta ko'ina. Da haka dai yana daga cikin sunnar annabi neman tsari daga arzal al-umri, saboda mutum zai gaje kuma ya gaje da mutane. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, ina neman tsarin ka daga fitnar duniya. Wa a'udhu bika min azabil qabri. Annabi na faɗin wannan a ƙarshen sallah, rawahu Bukhari. Wa an Thawban radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza sarafa min salatihi istaghfara Allah thalathan. Thawban maula Rasulullah ya ce annabi ya kasance in ya kammala sallah yayi sallama istaghfara Allah thalathan, zai ce astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Wa qala, sannan sai ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Duk wannan sunnar annabi kenan in kai sallama. Wannan rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kare ta gare shi, kare shi man sabbaha Allah dubura kulli salatin, wanda duk yayi tasbihi ga Allah ƙarshen kowace sallah salasan wa salatina 33, wa hamida Allah salasan wa salatina, ya ce alhamdulillah kuma 33, wa kabbara Allah salasan wa salatina, kuma ya kabbara Allahu akbar 33, fatilka tis'un wa tis'una, idan ka ƙirga ya zama 99 kenan ko. Wa qala tamamul mi'a, sai kuma ya faɗa a cikon na 100 din ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya faɗi wannan a cikon na 100 din tare da wadancan 99 din, ghufirat lahu khataaya, za a gafarta masa kurakuransa walau kanat mithla zabadil bahri, ko da sun kai yawan kumfan teku. Abinda annabi ya koyar kenan, ba wahalar yi, maza mata yara ƙanana manya kowa ya iya, kuma ga ladan kuma yana nan. Amma duk abin da yake da biɗa sai ka je ka hada shi kuma ka kasa yi ko ba lada. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajanna wa ba'a mansura. Wannan kuma Muslim ya rawaito shi. Yace walau kana mithla zabadil bahri, haka ya faɗa a wannan hadisin. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayan daban, inna takbira 34. A wata riwayan wato zai faɗi subhanallah 33, alhamdulillah 33, amma Allahu akbar kuma sai yi wato 34, shine cikon 100 din. A maimakon ya cika 100 da la ilaha illallah sai ya cika da kabbara ta zama wato 100 din. Wannan riwaya kuma ta tabbata. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la, an karɓo daga Mu'adh dan Jabal, annabi ya ce da shi uti ka ya Mu'adh, ya kai Mu'adh ina maka wasiya, la tad'anna dubura kulli salatin an taqula, kada ka bari ƙarshen kowace sallah ka rinka cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wato ya Allah ka bani agaji wajen zikirinka da kuma gode maka da kuma kyautata ibada gare ka. Wannan rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i bi sanadin qawiyyin. A wata riwaya abin da yake da shi inni la uhibbuka ya Mu'az. Wannan yana cikin hadisin da yake kafa hujja da shi don nuna falalan Mu'az. Annabi ya kalle shi ce inni la uhibbuka ya Mu'az.
Wallahi tabbas ni ina ƙaunar ka kai Mu'azu. Yanzu Mu'azu na buƙatar sai annabi ya masa rantsuwa, amma bushara ne dai ya bashi tabbas. Inni kaga jumla ismiya ce, wanda jumla ismiya ita kadai ta fi filiya ƙarfin magana. Kuma gashi mabdu'atun bi hamzati bi hamzati bi harfi tawkid shine inna, ga kuma lamul muwaffi'a lil qasami, dan ana kaddara kasam, ga kuma lamun din, wato duk ya ƙarfafa magana. Wallahi tabbas ni ina ƙaunar ka Mu'azu. Kai akwai rabota a cikin wannan batun. Ina ƙaunar ka da Mu'azu ya haka sai ce wa ana uhibbuka ya Rasulullah, ni ma ina ƙaunar ka ya annabin Allah. Kana sai annabi ce fala ta da an taqula dubura kulli salati, kar ka ƙyale fada a cikin ƙarshen kowace sallah. Wannan baya cikin naku. Ina faɗa muku wata riwaya ne daban, dan wancan riwaya ce, amma ya kawo abin da a cikin wannan wanda na kawo kaga babu wannan kalmomin, wannan yanzu mun karu da su ko. Kace rabbi a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kaga a an ce Allahumma inni ala zikrika, nan an ce rabbi a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, dai ne ma'ana tana kuma kuma shi ma sahihi. Wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Umama al-Bahili ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara ayatul kursi dubura kulli salatin, wanda ya karanta ayatul kursi ƙarshen kowace sallah maktuba ta farilla, lam yamna'ahu min dukhul aljannati illa al-maut. Ba abin da zai hana shi shiga aljanna kawai sai mutuwa. Mutuwa ce kawai ta tsaya ta kin adama lokaci da ta zo da shi kenan. Rawahu an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Wa zada at-Tabarani, a riwayar Tabarani ce wa qul huwallahu, za a kara qul huwallahu. Amma dai wancan dai riwayar ta farko ita ce tabbatacciya. Wa an Malik ibn al-Huwairis, an karɓo daga Malik ibn al-Huwairis قال ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله ياتي صلوا كما رأيتموني أصلي. Kaga fiqhu Ibn Hajar kenan. Wannan hadisin ya kamata ya kawo shi a farkon babi ko, amma sai kawo shi a ƙarshe. Me yake nufi? Yana nufin duk abin da ya kawo maka daga farkon abin da zaka faɗa a iqama, a tsayuwa, daga hannu, karatun Fatiha, du'a ul istiftahi, sai ruku'i, sujada, abin da ake faɗa a ciki, tahiyya, bayan nan salatin annabi, bayan nan waɗannan addu'o'in dukkan su faɗa ce da maganganu da ayyuka nawa na annabi da yake yanzu a ina a sallah. To sai yake kuma sallu kamar aitumuni usalli. Wato duk wannan gaba ɗaya. Ibn Hajar abin da yake nufi kenan a fakaice, duk ku yi wannan gaba ɗaya, sallu kamar aitumuni usalli. Wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, Imran ibn Husayn Allah ta kare ta gare shi, an karbo da gare shi ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye, fa in lam tastati fa qa'idan, in baka samu dama ba to kai a zaune, fa in lam tastati fa ala jamb, in ko baka samu iko haka ba to sai kai koda a cikin gide. A lokacin Imran bin Hussein ba ya da lafiya ne. Menene fikihun kawo wannan hadisi a nan gurin? Asali idan lafiyar ka kalau ana buƙata ka yi sallah bisa ga tsarin da muka karanta tun daga farkon babu zuwa inda muka tsaya. A maganganu da ayyuka wanda ake cikin sallah da waɗanda ake bayan an yi sallama. In dai sallan farilla ce haka za ka yi ta. To sai ka samu uzuri na baka da lafiya, sai a ce dole sai ka cika wancan sharuɗan. Lokacin da ka samu uzuri na baka da lafiya to sai aka sauƙaƙa maka. Tsayuwa da aka ce dole ka yi ta a can gurin yanzu an rage maka, ka iya a zaune. Zama in ya faskara ka iya a kwance. Yana nufin tun da an ce ka yi zama rukuni ne an yafe maka, tsayuwa rukuni ne an yafe maka, duk in sun faskara ka yi a kwance. Ashe kenan kuma a iya yafe maka waɗannan zikiran da waɗannan addu'o'in su ma in ka samu uzuri. Sai dai in kana cikin halin kamala fa lalle ka yi, in ka samu uzuri fa an yafe ciyo, aka yafe zama wala sana wata addu'a da za ta biyo bayan tahiyya, aka yafe tsayuwa ballantana kuma addu'a da za ta biyo bayan tahiyya ko salati in kana da hanzari, kaga duk za a yafe maka waɗannan kenan. Wannan kuma shi ke nuna muruna ta addinin musulunci. Wato muruna shine kiyaye halayya ta mutane da ɗabi'unsu da yanayin da za su iya samun kansu a ciki na kwanciyar hankali ko rashin sa, na zaman lafiya ko rashin sa, na da sauransu. Duk matsaloli na iya zuwa su rikitar da mutum. To sai ya samu kansa a halin da ya sami iko a ciki. Wa illa fa auni, in baka sami iko ba to kai imai. Sai dai wannan riwayar fa auni din ba ta cikin Bukhari, tana dai wani hadisin daban. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمريض، النبي يا فدا wani mara lafiya salla ala wisadatin, wanda idan ya zo yin sujada saboda baya iya kai goshin sa kasa sai ya ɗauko bulo sai rinka dora goshin sa kai. Farama bi sai annabi ya jifa da wannan kula. Wa qala, ya ce da shi salli alal ardi in istata, Ki sujada akan kasa in ka sami iko, wa illa fa aumi ima'an, in baka sami iko ba fa to kai nuni kawai. Allahu akbar, ka dan sun haka rukuni kenan. Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar, ka duka sama da duka da kai, ko da baka kugo shi ba yayi, saboda kana da uzuri. Amma ka ɗauko fulo ko ka ɗauko dutse ka ƙara da shi bai halatta ba. In ka sami iko ka kai goshin ka kasa, in baka samu ba fa aumi ima, sai ka imani, wato nuni. Waja'al sujudaka akhfada min ruku'ika, sa'ilin nan sai ka sanya sujudarka tafi dukawa kasa sama da dukawan da kake wajen ruku'i. Rawahu al-Baihaqi bi sanadin qawiyyin. Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi da sanadi mai ƙarfi, lakin sahaha Abu Hatim waqfahu. Abu Hatim ya ce hadisi ne mawqufi, abin da yake nufi ba maganar annabi bace, maganar Jabir ce. Sai dai bincike ya nuna hadisi ne tabbatacce, annabi ne ya faɗe shi, ba wai mawqufi ba ne, mawsul ne. Banda Imam al-Baihaqi ma at-Tabarani ya rawaito haka, al-Imam al-Bazzar da sun rawaito shi. To wannan a gurguje shine ƙarshen wannan babu. Sai mu dakata haka, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai a kira sallah sannan sai an tambaye eh wacce ce? Eh. Assalamu alaikum. Za mu ansa tambayoyi guda biyu ne kadai saboda lokaci ba zai abin nan mu ba. Mukan daɗe da yawa haka, don haka za mu takaita kan guda biyu, kuma yau kun sa akwai wa'azi kuma. Saboda haka sai dai sauran tambayoyi duk ku yi haƙuri, suna nan a rubuce kuma zan bi su. Insha Allah gobe idan mun zo mun tashi daga karatu sai mu bayar da wadataccen lokacin da za mu ansa mafiya yawa daga cikin su waɗanda suke masu muhimmanci kuma. Daga cikin tambayar akwai jiya tambayar da wani bawan Allah ya dangane da idan liman ya kammala sallah ya kalli kudu ko ya kalli ko akwai hujja ko babu. Na ce a iyakacin sani na ban tsawon hadisi da yake nuna haka ba. To sai wani ya kawo mun wani hadisi a yanzu a rubuce cikin littafin Sifar Salatin Nabi, wanda Abdullahi dan Mas'ud ke cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kathiran ma yansarifu an yasari, wa qala Anas akthara ma ra'aitu Rasulullahi yansarifu an yamini. Abinda wannan hadisi ke nunawa ba wai na nufin annabi na kallon kudu ba ne ba ko yana kallon arewa. A'a, ba ya gama sallama ba, idan ya gama sallama zai juyo ta ina yake juyowa, ta dama ko ta hagu? Shine abin da suke magana akai. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na gashi yana juyowa ta dama, Allah ta hagu. Anas dan Malik kuma ya ce na gashi yana juyowa ta ina, ta dama. Wannan ya nuna ya halatta ya juyo ta daman, ya halatta ya juyo ta hagu. Hadisi riwayar Bukhari abin da yake da annabi yayi sallama yakan juyo ne da fuskar ta gaba ɗaya ya fuskanci sahabbai a zaune. Wannan shi ne tabbataccen aikin sa. Zaman da yake yakan juyo ne kalli sahabbai ya zauna haka, amma ba wai ya kalli kudu ko arewa ba. Waɗannan riwayoyi duk da suke cikin wannan hadisin abin da suke nunawa tun da yana kallon alƙibla yanzu zai juyo ya kalli sahabbai, ta ina yake juyawa, ta dama ko ta hagu? Shine aka nuna halaccin yana yi ta dama yana yi ta hagu. Ina fatan wanda ya yi da littafin ya fahimta. A ba ya ka ɗauke mu wannan littafin. Jiya wani dan uwa idan ba kuma ta ba nan gurin muke lokacin da muke maganar limancin a mai farilla ya ba mai nafila, haka ne ko? Muke maganar cewa abu ne wanda yake tabbatacce mai farilla yana yi bayan mai nafila, sai ta Ibn Hajar ma ya tabbatar cewa ai wannan hadisi ya dai wata magana wanda kila za ku iya kiyayewa a jiya. Yace ta cikin littafin fitar bari sai yau ya zo da shi. To ya je ya yi muraja'a ya dawo ya ce a gaskiya mantuwa ya yi ko dai kuskuren fahimta ba yadda abin yake ba. Bayan ya koma ya ga ba Ibn Hajar ne wannan maganar ba, haka magana take ba. Shi Ibn Hajar yana goyon bayan maganar da muka tabbatar da cewa mai farilla na iya bin mai nafila. Tun a jiya ina da wannan tabbas din, to amma kaida ta ilimi kar ya manta da abu, da haka sai ce je dubo. Ni ma da na koma gida kuma sai na sake dubawa. An fahimta ko? A Ibn Hajar dan maza bai Shafi'a ne, Imam Shafi'i kuma yana cikin wanda suka ba da fatawa cewa lalle mai farilla na iya bin mai nafila. Ya saba jumhurin malamai akan wannan. Ko madogarar su shine hadisi da muka karanta na Amr bin Salma. Ina fata an fahimta ko? Imam Bukhari kuma wannan shine ra'ayinsa. Dan Imam Bukhari babu yayi akan nan gurin cikin Sahih Bukhari. Babu yake babu imamatul abdi wal maula wa waladil baghi wal a'rabi wal gulam alladhi lam yahtalim. Babin da yake magana game da limancin bawa wanda ba da an yantar da shi ba, wal maula ko bawan da an yantar da shi, wa waladil baghi da dan zina Wanda ɗan zina ne amma ya girma ya karatu ya zama malami, zai zama liman, za a bi shi ko kuma za a bi shi ba? An gane ku? Wal a'rabi, da mazaunin karkara ya zo cin kasuwa, za ku bi sallah ko za ku bi shi ba? Wal gulam alladhi lam ya'talim, da yaro ƙarami wanda bai balaga ba, za a bi su ko ba za a bi su ba? Wannan akan su Imam Bukhari yayi babu hadisan da ya kawo a kasa yana da duk ana iya bin su. An fahimta ko? Farko bin bawa sai ya fara da asar din Aisha, ya ce Aisha tana da wani bawa sunansa Zakwan, wanda yana mata limancin sallar tarawih har bai haddace Qur'ani ba, tana ba shi Qur'ani ya riƙe da hannu ya karanta. Sannan ya kawo can wurin da ya zo ƙarshe cikin sharhi magana Ibn Hajar kenan, da ya zo kan yaron da bai balaga ba, sai yake cewa akwai hadisi da ya zo cikin wato a Musannaf na Abdul Razzaq, la ya ummul gulam hatta ya hadal, wato yaro baligi ba zai limanci ba har sai ya girma. Sai ce wa isnaduhu da'ifun, wannan hadisin da'ifi ne. Yace wa kad akhraj al-musannif fi ghazwat al-fath, Imam al-Bukhari ya kawo hadisi dan cikin yaƙin, cikin labarin ghazwat fath Makka, ya kawo hadisin Amr bin Salma bi kasri al-Lam, Amr bin Salima annahu kana ya'ummu qawmahu, shi Amr bin Salima ya kasance yana wa mutanen salimanci, wa huwa Ibnu 7 sinina, yana dan shekara 7. Wa qila, waɗansu malaman suka ce inna ma lam yustadilla bihi huna li'anna Ahmad bin Hanbal tawaqqafa fihi, fa qila innahu laysa fihi ittila'u an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ala zalika. Imam al-Bukhari bai kawo hadisin Amr bin Salima ba a nan gurin ya kafa hujja da shi, saboda ma wato Imam Ahmad bin Hanbal bai kafa hujja da wannan hadisin ba. Wai hanzarinsa kuma shine wai cewa ai wannan mutane sahabban da shi wannan yaro ya rinka musu limanci mazauna karkara ne, annabi bai san halin da suke ciki ba, ballantana mu ce ya sani ya tabbatar da su. Ijtihadin su ne suka yi, ba annabi ne ya ba su damar cewa ku je ku nada wannan yaron ba. Shi da annabi ya ce ku nada wanda ya fi ku karatu, da suka je sai suka ga yaron ya fi su karatu sai suka sa shi. Daga baya kuma annabi ba ya da tabbacin wannan yaron ke yi, dan haka su a wurin su wannan hadisin ba hujja ba ne ba. An gane ko? Wakil ihtimal annahu kana ya'ummuhum fi an-nafilati dun al-fariida. Wadan suka ce a'a, ai mai yiwa limancin da ya rinka musu a cikin sallan farilla ne, a cikin sallan nafila ne ba farilla ba. Wa ujiba an al-awwal, Ibn Hajar ya ce to in za a ba da ansa game da maganar farko cewa wai annabi bai sani ba, ai za a iya ba da ansa a ce bi anna zamanin nuzul wahyi la yaqau fihi li ahadin min as-sahabati at-taqrir ala ma la yajuzu fihi. Zamanin da wahayi ke sauka baya yiwuwa wani ya aikata abin da yake sabanin shari'a a tabbatar da shi, sai wahayi ya sauka an sanar da annabi. Inda abin da suka yi ba daidai ba ne annabi bai sani ba, Allah zai saukar da wahayi ya ce me, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. Amma tunda kaddara annabi bai sani ba a lokacin babu wata aya da ta sauka kuma ta hana, yana abin ya zama mai kenan, ya zama daidai. ولهذا ya ce domin haka ne ma istadalla Abu Sa'id wa Jabir ala jawaz al-azli. Jabir dan Abdullahi da shi da Abu Sa'id al-Khudri manyan sahabbai ne, suka kafa hujja kan cewa ya halatta ayi azalu. Me ya azalu? Idan mutum yana gudun kar matarsa ta ɗau juna biyu, yana cikin saduwa da ita, lokacin da mani zai fita sai ya fitar da abin nan sa waje dan mani ya zubar da shi, dan yana jin tsoron kar sai juna biyu. Sun kafa hujja da cewa hakan ya halatta. Da me suka kafa hujja? Bi annahum kanu ya'zuluna wal qur'anu yanzil. Sun kasance suna yin azalu, ba annabi suka bai labari ba, amma qur'ani na sauka bai hana su ba. Sai nuna halatta ne. To da haka wancan ma yaro ya kasance yana musu limanci, qur'ani bai sauka ya hana ba, sai nuna halacci ne limancin yaro. Ga shi lafiya yake so ko farin lafiya. Ibn Hajar ya kawo wannan magana ta waɗannan manyan sahabbai, yayi can magana mai tsawo. Daga ƙarshe abin da yake cewa daga cikin malamai waɗanda suka tafi kan wannan akwai Al-Hasan al-Basri cewa yaro na iya limanci, akwai Imam Shafi'i sun ce yaro na iya limanci, akwai Ishaq ibn Rahawiya duk sun ce yara na iya limanci a sallan farilla. Ga su ko nafila suke manya kuma suna mai farilla. Yace wa kariha Malikun wa Sauri, Imam Malik ya ce makaruhi ne amma bai ce haramun ba ne ba. Da haka idan an yi sallah ta yi ko ba ta yi ba, kawai abin da yake makaruhi ne. Haka Sufyan ibn Sa'id al-Thawri shi ma sai makaruhi ne. Wa an Abi Hanifa wa Ahmad riwayatani. Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad bin Hanbal su an samu ra'ayi guda biyu a wurin su. Wani lokacin suka ce ya halatta, suka ce ayi, wani lokacin kuma suka hana. Yace wal mashhur anhu ma abin da yake shahararre an rawaito daga wajen Imam Ahmad bin Hanbal, shahararren abin da aka rawaito daga Imam Abu Hanifa al ijza'u fil nawafil. Suka ce idan yaro zai yi sallar nafila to babu laifi yayi limanci din, amma idan farilla ne a'a. Wannan abin da aka rawaito. Waɗancan malamai kuma na farko cikin wancan sahabbai da wancan tabi'ai da kuma Imam Shafi'i da su waye su kuma suka ce za a yi.
Me ya madogaran su? Hadisin Amr bin Salama wanda ya isa hujja, hadisin kuma yana nan cikin Bukhari, da kuma Imam Bukhari ya yi babi akai. Wato kun ga ba sabuwar magana ba. To wannan shine kawai abin da zai iya samun dama in karanto a halin yanzu saboda ba lokaci, amma da na zo da wannan kuma da Mishkatul Masabih, shi ma da akwai hadisin da suke tabbatar da haka, ga kuma Irwaul Ghalil fi taqrir hadith Manar Sabil, shi ma da akwai hadisin da suke nuna haka. Hadisin da aka kafa hujja da shi dai aka rubuto ma a tambaya, hadisin la takhtalifu ala imamikum. Ba annabi yana hana kai mai farilla kuma mai nafila ko mai nafila ko mai farilla ba ne. Annabi yayi wannan magana daidai lokacin da ya yi rashin lafiya, sai ya zanto baya iya sallah a tsaye sai a zaune. Da ya zauna yana sallah sai sahabbai suka bi shi sallah a tsaye dan su suna ganin ai su lafiyar su kalau. Sai annabi ce saura kaɗan ku yi aikin Farisawa da Rumawa, su ne shugabannin su na zaune su kuma suna tsaye a kansu. Haka magudancin su ya nuna musu. Yace dan haka an sanya liman dan ayi koyi da shi, idan yayi kafara ku yi kafara, idan yayi sujada ku yi sujada, in yayi sallah a zaune ko ma ku yi sallah a zaune. Kuna cikin bin liman sallah sai jiri ya ɗauke shi saboda ba da lafiya, yayi zai faɗi sai ya zauna, sai ya cigaba da sallah a zaune. Ya za ku yi? Sunnar annabi duk sai ku zauna ko duka ku cigaba da sallah a zaune. Idan kuka ce mu lafiyar maganar mai sallah a tsaye, kun saba ma sunnar annabi kenan. Idan kuka ce a to liman baya da lafiya bari mu je mulki wani ya shiga, kun kara saba sunnar annabi kenan. Annabi ya ce an sanya liman dan ku yi koyi da shi, idan ya ruku'i ku yi, in yi sujuda ku yi, idza salla qa'iman fa sallu qiyaman wa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'ina. Haka annabi ya faɗa cikin Bukhari cikin Muslim. Shine ma'anar la taktalifu, kar ku saba masa wajen tsayuwa ko wajen zama, amma ba wai la taktalifu a cikin niyya ba. Annabi bai ce haka ba. An fahimta ko? Ina jin dai wannan zai ba mu dama mu karkare wannan matsala. A duba Fathul Bari, a duba Mishkatul Masabih, a duba Irwaul Ghalil, a kuma duba al-fiqh wa al-mazahib al-arba'a kan wannan matsala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan kuma yake cewa idan mace za ta yi wanka na jinin al'ada ne ya yanki, shi za ta warware kiran ta ba za ta warware ba? Kila ka taɓa jin wata fatawa ta na ce za ta warware. Na dogara da wani hadisi da ya tabbata daga baya ba hujja ba ne ba. Dan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha lokacin da suka yi aikin haji bayan al'ada ta kama ta zo ta samu sarki za ta yi wanka, ya ce ta warware kanta. To sai waɗansu daga cikin malamai suka kafa hujja da wannan, idan za a yi wanka ne yankewar jinin al'ada sai an warware shi, amma na jaraba ba sai an warware ba. To sai daga baya sai ya tabbata da shi da saboda samu sanyi jikin sa ana zafi wajen aikin haji. Ko bai sani da kyau? Dan haka ba lalle ba ne ba sai mace ta warware gashin kanta dan za ta yi wanka na jaraba ko na yankewar jinin al'ada.
Wannan rabbana ne.
Matukan zare ne dama in ya zanto a daure daure ne irin wanda ake da roba ɗin nan, to wannan dama bai kamata ma ta ce za ta yi dan wannan ba zai bari ruwa ya shiga cikin gashin ta ba. Bai kamata mace musulma bai halatta ba ta yi wannan daure daure na roba dan zai hana ruwa shiga cikin gashin ta, wanda kuma dole sai ta nuna jikinta da ruwa idan ta zo wanka. Amma idan ba daure ba na roba ba ne ba, zare ne wanda yake kawai na auduga ko gashin kanta ne aka tufka, wannan ba sai ta warware ba, in ta zuba ruwa shiga ciki ya riga ya wadatar, kamar yadda annabi nuna cikin hadisi.
Wannan bayan faɗin rabbana wa lakal hamd. Yadda ake cewa hanyar da suke da tsaye ba ko kuma ga shi amma wata ba. Shi ana haɗa gaba ɗaya.
A wannan ai mun faɗa tun jiya musallu kala kala ne, in ka ga dama kai wancan, in ka ga dama kai wancan, in ka ga dama kai wancan. Wannan tun jiya mun karanta kala bakwai mun karanta a jere. Lokacin ko kai wancan, ko kai wancan, ko kai wancan, amma ba za ka haɗa su gaba ɗaya ba. Na'am. Eh. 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 A cikin eh.
Ya kawo a kan cewa Mu'azu bin Jabal yakan ce sallah ta wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan sai mai daga sallah da sallah. Shi ya kawo maganganu bayan da ya kawo wata a farkon wasu a ƙarshe ya bayani da cewa mai lafiya ba zai mai farilla ba mai farilla ba zai mai lafiya wannan. Kuma na ji ka kawo cewa mai farilla zai yi mai lafiya zai mai lafiya zai yi.
Wato ku rinka fahimtar abubuwa. Lokacin da na kawo wannan magana na ce ba wani malami da ya saba mata, amma me na kafa hujja da shi? Hadisi. Haka ne aikin annabi da aikin sahabbai ba ya wadatar ba.
Shi ne shi ma ya kawo hujja ne, na ji ya ce wannan shi ya
Maganar su cewa sokakke ne, to shine abin da za ta tambaya kai. A Madina ne kake haka.
Idan kai da wani hadisi kaza mansuhi ne, to sai a ce kawo wanda ya shafe shi. Sai ka kawo wanne?
Yadda ya kawo na kawo a cikin sharhi ne cewa manzon Allah ya ce kada mutum, wato ma'ana idan mutum yana shugabantar da mutane, kamar sharhi na hadisi ya kawo, ba dai sai ya kawo shi da a cikin ba, amma ya kawo shi a cikin sharhi ne.
Faɗi ma'anarsa da Hausa, ba sai ka faɗi larabcinsa ba.
Yake cewa idan wato idan mutum zai yi sallah kamar wanda yana cikin gida an tashi to Allah zai.
Da Allah ya kawo shi gobe. Yawwa. Amma wannan hadisi na Bukhari ina baka tabbas da hadisin Amr ibn Salama da hadisin Mu'az ba hadisin da ya shafe su. Dukkan su sun faru sai a Madina, ba amma ka suka faru babu lasana a ce wani abu ya shafe su a Madina. Mu kuma gobe za mu karo da ayyukan sahabbai da maganganu ka ji su tabbas. Insha Allah ta'ala. A sai ku haƙuri, lokaci yayi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan mai yake cewa wai sallan da ake yi da daddare, yake ga akwai sallar da ake da azumi da daddare kuma ana dadewa a cikin rakawoyinta, dadewar da ba a yi a sauran da rakawoyi da rako'i da sujaran da ana yin dadewa mai tsawo sama da huɗu, sama da na sallar tarawih. Sai ta kare masa kai da san wata sallah wace ba. Wato a fahimta, sallan dare a cikin Ramadan, sallatan dare a cikin Ramadan sunna ne, kuma yana daga cikin alamomi na imani. Annabi ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda yi kiyamul layli da daddare a cikin Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, za a gafarta masa zunubansa. Sallan dare a cikin Ramadan ɗin nan wato mustahabi ne ko sunna ce muakkada, ba wajibi ba ne ba, amma sunna ce mai ƙarfi. Kun fahimta da kyau? Aha. Sannan ita wannan sallah ta dare a cikin Ramadana lokacin yin ta shine bayan isha'i har ya zuwa ketowar alfijir. Sai dai a da kan abin da sahabbai suke shine idan sun yi sallar isha'i sai kowa ya tafi gida, ya je ya ci abinci, ya huta, ya yi barci da sauransu. Can da daddare kamar ƙarfe 1 ko 2 kuma sai a dawo a zo a yi sai har sai an je dab da ketowar alfijir. Ta yadda suna gama sallan ba abin da za su je gida su yi sai su ci abinci kuma su fito sallan asuba. Wannan shine sunnar sallar dare idan za a yi ta. Da an yi ta yi kowa ya tafi sa gida, zai barci, ta ka ya huta, ya duk abin da zai yi can ƙarfe 2 kuma sai a fito. Idan aka zo shi kenan ta yadda ana gama ta da an koma gida kuma sai a ci abincin sahur kuma sai a fito masallaci a sallar asuba shi kenan. Ina zuwa. Kun fahimta da kyau? Wannan dangane da lokacin ta kenan. Amma idan mutum ya yi ta bayan sallar isha'i ba a cewa ba ta ba, ta yi. Amma yin ta a ƙarshen dare shi ya fi falala sama da yin ta a farkon dare. Amma idan mutum ya yi daga yin isha'i a tashi a yi ta tayi ba a ce ba ta yi ba. Amma yi a ƙarshen dare shi ne ya fi falala sama da yin ta a farkon dare. Ko bai wannan ko da kyau? Abu na uku, yin ta cikin jam'i ya fi yin ta mutum shi kaɗai lada. Yin ta cikin jam'i ya fi ka yi ta kai kaɗai lada. Dan annabi ya nuna man qama mal imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layla. Wanda yayi tare da wanda ya je ya tsaya dare tare da liman har sai da liman ya sallama sannan shi ma ya tafi gida, za a rubuta masa yayi qiyamul layla kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wanda yake kadai kuma kaga babu wannan tabbas. Wannan shine hukuncin wannan sallah. To menene sunan wannan sallah? Qiyam Ramadan, qiyamul layl, at-tarawih, at-tahajjud, dukkanin su suna yin na abu ɗaya. Ita ce dai wannan sallah. Kar ku ɗauka tarawihi daban, tahajjudi daban. Da abu ɗaya ne, sunaye ne kawai daban-daban. Ko ka ce mata qiyamul layl, ko ka ce mata tahajjud, ko ka ce mata qiyamul Ramadan, ko ka ce mata tarawih, duk abu ɗaya ne. Sai dai kowane suna akwai ma'anarsa da yake bayarwa. Kamar siffofi ne na ita sallar, sai ta haɗa wannan siffofin. Waɗanda suka ce mata qiyamul layl kasancewa da daddare ake yin ta, waɗanda da Allah ya yi wa muzammil qum al-layla illa qalila. Wanda suka ce mata qiyamul Ramadan saboda mustahabbancin ta yana karfafuwa a cikin Ramadan, kuma annabi ya ce man qama ramadana iman wa ihtisaban. Wanda suka ce mata kuma at-tahajjud, wannan kuma saboda kasancewa sai an je an yi barci sannan za a farka a yi ta.
Domin at-tahajjud shine qiyam ba'da nawm, mutum ya tashi sallah bayan da yayi barci. An gane ko? Waɗanda suka ce masa tarawih kuma sun ɗauko sufar yadda sahabbai ke yin da da. Akwai hadisin Aisha da take cewa annabi ya zo wata rana da dare yayi sallah raka'a huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwar su, yayi sallama sannan ya tashi ya kawo huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwar da ya ciki, sannan ya sallama sannan ya kawo guda uku. To shi idan sahabbai suka wuce da doguwar tsayawa suke yi, idan suka yi raka'a ban gama kuma nan. Wannan duk ina son ku bi ne silsilar labarin ɗaya bayan ɗaya don ku fahimci abu. Amma ban zuwa ba kuma kuna ta daga hannu, kaga ba ku fahimci abin da na faɗa ba ke. Kaga wanda suke ce masa tarawihi saboda idan sun yi raka'a huɗu, dan saboda suna dogon tsayawa sai a tsaya a huta. Masu jaddada alwala su jaddada, wanda za su sha ruwa su sha, waɗanda za su yi kada kafar su miƙe, wanda zai zikiri karatun Qur'ani yayi, sannan a sake tashi a kawo huɗu a tsaya a huta, sannan a tashi a yi. To wannan hutun shi ne ake kira tarwiha, wato hutu dan shaƙatawa. Idan an ce tarawihi wato sallar da ake yi ana hutawa. Wannan idan an yi ta a sunna za a buƙaci hutawa don saboda dogon tsayawa da ake. Yana daga cikin mizar ita sallar da rashin dogon tsayawa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na zo na ga Annabi na sallar da na bi shi, na yi sallar da tare da Annabi, ce saura ka dai in yi mummunan aiki. Sahabbai suka ce mummunan mummunan aiki, ce saura ka dai ban barci, na gaji, bai sallah bai gama ba. Kaga dogon karatu kenan aiki. Da haka yake dogon karatu har kafa su kumbura ƙarshe kuma ta zage, kamar yadda hadisi suka nuna cikin Bukhari. Aisha ce dan za ka kallafa kanka wannan wahala, Annabi ce to ba zan zama bawa mai godiya ba ga Ubangiji, ko da an gafarta masa zunubi na ya kamata in zama bawa mai godiya. Da haka kenan ware tahajjud daban, tarawih daban, wannan wani abu ne da yake buƙatar nazari.